Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwa, wannan wani salo ne na kawo mana domin koyan Turanci shi ma a sauƙaƙe. Wannan kuma shine darasi na farko. Wannan yana magana kan mahimmancin karatu, abin da ilimi yake bayarwa. Number one, suka ce provide stability. Ilimi yana ba da kafuwa. An ce stability, ya zamanto mutum ya tsaya da kansa da ƙafansa ta yadda ma'ana baya jijjiguwa, ma'ana yana da zai iya kula da kanshi, zai iya ciyar da kansa, ɗawainiyan kansa zai iya kula da su. Sai ake kira stability na wannan mutum kenan, kafuwa. To ilimi yana ba wa wannan mutum, zai ba mutum wannan damar stability. Sannan suka ce education provide stability in life. Yana ba da kafuwa a rayuwa, yana ba da garkuwa a rayuwa. And it's something that no one can take away from you. Or it's something that no one can ever take away from you. Wani abu ne wanda babu wani wanda zai iya ƙwacewa. Ilimi bayan ka samu abu ne wanda babu wani wanda zai ƙwace. It is something that no one can ever take away from you. Sannan suka ce by being well educated, ta hanyar zama mutum, ta hanyar zama mai ilimi, in ka zama mai ilimi, well educated, ta hanyar zama mai ilimi ne, and holding a college degree, ta hanyar kuma samun certificate. Holding a college degree shine ka riƙe certificate na digiri a college. Ta wannan hanyar zai taimaka ma me suka ce you increase your chances for better career opportunities. Idan kana da ilimi mai kyau, kana da certificate na digiri, to a wannan lokacin tamkar me you increase your chances, ka ƙara faɗaɗa damar ka ne for better career opportunity, dama na samun aiki mai samun dama na samun aiki wanda za ka samu kuɗi sosai ko kuma wanda za ka samu biya salary mai kyau. Shine career opportunities kenan, aikin da za ka yi a rayuwanka domin ya tsaya ma a rayuwanka ko kuma ka kula da rayuwanka da shi. In kana da wannan ilimin zai ka ƙara buɗe wa kanka wani dama ne. Ka ƙara buɗe wa kanka wata, kana da wata damammaki wanda ba shi da wannan ilimin ba shi da wannan daman. Sannan suka ce and open up new doors for yourself. Sannan again suna ƙara kamar magana yana ƙara maimaita kansa ne. And open up new doors for yourself, kana ƙara buɗe wa kanka waɗansu ƙofofi. Ma'ana kai da kake da ilimi, kake da certificate, kana da wasu dama ne wannan wani wanda ba shi da shi ba shi da shi. Kana ka buɗe wasu ƙofofi na damammaki wannan wani ba shi da shi. Mun gane ba? Wannan shine. Sannan na gaba suka ce, na gaba shine provide financial security. Shi ma yana ba da financial security. Me financial security? In an ce a Turanci duk financial, in an ce financial issue ana nufin matsalan kuɗi. Financial security ma'ana yana ba da tsaro na kuɗi. Shine suka ce number two kenan, provide financial security. Shi za ka ji ana cewa da Turanci "I'm having a financial problem." Ina da matsalan kuɗi. That is the same thing to say financial security. You don't have financial security. That means when you have financial problem, that means you don't have financial security. In kana da matsalan kuɗi, baka da security kenan. Suka ce on top of stability, bayan kafuwa da ilimi zai baka, bugu da ƙari, shine ma'ana on top of stability, bugu da ƙari akan wannan kafuwa da zai baka da muka ambata a faɗi. Education also provide financial security. Ilimi yana ba da tsaro, sannan kuma especially, musamman, in today's society, musamman a cikin al'ummar da muka tsinci kanmu a wannan lokacin. Kai ɗan talaka baka da komi, za a faɗa ma da wuri, abin tausayi ne, komi zai iya faruwa da kai. A good education tend to lead to a higher paying job. Suka ce a good education, ilimi na gari, karatu na gari, ilimi na gari, tend to lead to a higher paying job. Yana daga cikin sababin da yake sa a samu aiki wanda ake biya salary mai girma. Ma'ana a dalilin ilimi ne aka samu aikin da za a iya biyan ka 500,000, miliyon a wata, za ka iya a duk a sanadiyan ilimi ne. Shine yana lead to a higher paying job. Yana sababar ko kuma yana daga cikin sababin da yake sa a samu aiki wanda ake biya mai gwaɓa babba sosai. As well as, sannan kuma bugu da ƙari, provide you with a skill needed to get there. Kuma ilimi zai Baka wasu ƙwarewa wanda kake buƙata domin ka kai wani mataki da kake so a rayuwarka. Sannan na uku suka ce needed for equality. Sannan ilimi ana buƙatar shi domin equality, daidaituwan kan al'umma. Ana so kan al'umma ya daidaitu, ya zamanto ba a jin haushin wanne wane ba mai kuɗi ba, to dole sai da ilimi. Needed for equality. Suka ce in order for the entire world to really become equal, in har dai ana son duniya, dukkan mutanen duniya ya zamanto sun zama kansu ɗaya, to saka ce it need to start with education. To dole sai an fara warware matsalan ilimi, ya zamanto kowa na da ilimi. If everyone was provided with some opportunities to education, idan to kowa an ba shi daman karatu a wani lokacin fa, then there will be less gaps between social classes. A wani lokacin za a samu bambanci kaɗan, za a samu ƙarancin bambance-bambance tsakanin social classes, mutane manya, mala'u, masu kuɗin gari, su ne 'yan social classes kenan. Idan to kowa yana da ilimi, wannan bambancin da ke tsakanin mutane za a samu sauƙinsa. Shine ya ce then there will be less gap, za a samu gap, an ce ba tazara, between social classes, tsakanin masu kuɗi da kuma mai talaka. Sai ka ce everyone will be able to have an equal chance at higher paying jobs. A yadda kowa ilimi, kowa yana da karatu, to ai kowa zai samu daman samun aikin da shi ma za a biya shi, ta yadda kaga wannan jin haushi tsakanin talaka da mai kuɗin nan sai zama babu. Not just those that are really, it's not just those that are really well off. Na yace not just those that are already well off. Yace ba wai ma kawai tsakanin wai mutanen da already su, they are already well off, su suna da rufin asiri. Kowa da kowa, da mai rufin asiri da mutane asiri, insha Allah a dalilin ilimi kowa zai samu abin da yake buƙata.